Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. ومن الناس yana daga cikin mutane man yu'jibu qawluhu fil hayatid dunya, mutumin da yayi magana sai ka ji daɗin maganarsa ka yi tsammanin da gaske ne a nan duniya. Wa min nas man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Wannan yana kama da idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Har zuwa tujibu qawluhum wa yaqulu tasma li qawlihim kanu khushu'un musannada. Wannan shine ko da ke wannan ayan ta sauka ne akan Akhnas ibn Shariqin, wani munafiki ne saqafi mai daɗin baki wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Zai in yayi magana yakan rantse ce yadda na faɗa maka nan haka yake har cikin zuciyata rantse, amma ko munafiki ne. Shine da yake can farkon littafi an ambaci muminai, aka ambaci kafirai, aka ambaci munafukai, da ƙarshe aka yi kira aka ce ya ayyuhan nasu budu rabbakum. To nan ko yanzu an ambaci kafirai in an ambaci muminai, yanzu kuma an kawo munafukan. Kafirai su ne fa minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Muminai su ne man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To yanzu kuma za a faɗi munafukai din. Wa minan nasu man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi raddul khisam. Wato in ya faɗi magana har yakan nuna ya rantsuwa ya nuna wa Allah cewa yadda ya faɗa a bakin sannan haka magana take zuciyarsa, amma alhali wa huwa shi aladdu mai tsananin alkhisam husuma ne, mai tsananin husuma ne na kiyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وإذا تولي سعي في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
إذا تولي سعي في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. Irin wannan mutum idza tawalli in ya juya, idza tawalli, an fassara tawalli a nan da fassara biyu. Idza tawalli sai fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasla, idan ya juya ko kuma in ya samu mulki, domin tawallar mulka walla mudbiran duka tawallana. Za ta walle sa fil ardi yufsida fiha, irin wannan mutum in ya juya ya ba da baya ya je inda ba wanda yake ganin sa, to sai ya tafi bayan ƙasa ya taɓanna a bayan ƙasa inda mutane ba sa ganin sa wanda suke iko a kansa. Yufsida fiha saboda ya ɓanna a bayan ƙasa, wa yulikal harsa wan nasla, ya je ya ƙona kayan amfanin gona, ya kakkashe ‘ya'yan dabbobi ko ‘ya'yan mutane, duk nasla ne. A wa za ta walle sa fil ardi yufsida fiha wa yulikal harsa wan nasla.
Wallahu la yuhibbul fasad, alhali Allah baya son banna. Anan an koma kusa da farkon sura inda Allah ya ce zai mai da kakanmu ya zama khalifa. Mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu laka. To duk mutum mai yin irin wannan hali wanda mala'iku suka faɗa tun daga rannan, to Allah baya son sa, wallahu la yuhibbul kafirin, baya son sa, baya son irin wannan aiki. Anan la yuhibbu, shi duk abin da Allah ya yi akan yana so ne abinsa, ko menene, in zatin wani abu ya halitta akan yana so ne ya halitta abin. Idan wani abu ne ya faru ma a cikin sonsa ne abin yake faruwa, amma umarninsa daban, iradarsa daban. Ma'anin irada din shine so din. Inna ma amru idza arada shay'an an yaqul law kun fayakunu. Kowane abu sai da Allah ya irada sannan ya yiwu. To amma in abu mai kyau ne, umarni ya dace da yadda irada take. Idan ku abin ba shi da kyau, to umarni ya saba da yadda nufi da kaddara suka kawo. Amma ta sha'una illa in sha Allah. Wa za ta walle sa fil ardi yufsida fiha wa yulika al-harsa wan nasla wallahu la yuhibbul fasad. Ko da yake ayar ta sauka akan shi mutumin da aka faɗa, ta gama kowa da kowa mai wannan irin hali a duniya. Kuma a irin wannan aya tana nuna mana, tana jawo hankalinmu, idan mutane sun zo duniya, in ba sa shukan abinci da kayayyakin amfanin gona, ba sa kiwon dabbobi, to sun yi ɓanna a bayan ƙasa, domin yunwa za ta halakar da mutane kenan. Mutane ba sa noma, ba sa kiwo, domin sai an yi noma an yi kiwo su sana'a sukan bullo, su saye da sayarwa sukan bullo. Sai an yi noma ne sannan a samu, an yi noma an yi kiwo sannan sana'o'i za su bullo, cewa waɗansu zama masaƙa, waɗansu zama ɗinka, waɗansu zama magina, waɗansu zama kafintoci. Duk da sai an yi noman an yi kiwon tukunna wannan sana'o'i su fito, balle a nemi wani abin hawa ko abin jin daɗi ko abin ado. Hanyoyin samun dukiya guda biyar ɗin nan, to dukkansu na farko shine tushensu, kamar yadda Hausa suke cewa noma tushen arziki. Wato hanyoyin samun dukiya haka suke: hi, ki, ma, tu, huɗu. Hikimatu na biyar kam ba shi da kyau. Hikimatu, akan wannan kalma ake gudanar da dukkan harkokin duniya. Hi, hirasatu, noma. Ki, kasabu, nema ta kowace hanyar sana'a. Hanyar sana'a ne, hanyar aiki ne, hanyar kodago ne, hanyar kowane kasabi dai. Ma, wato gado. Kai baka san hawa baka san sauka ba, sai ka ce ga wani kanin ubanka ko wan ubanka ya mutu, ka je ka ɗebi dukiya, shikenan ka samu dukiya ta ka ce halal. Hikima tu, tijara, saye da sayarwa. To wannan hanyoyi guda huɗu su ne hanyoyin arzikin duk duniya ga baki ɗaya. Hikimatu, ki hirasatu noma, ki kasabu nema, wato tsuri da Hausa, ma mirasu gado, tu tijaratu saye da sayarwa. To wannan hanyoyi su ne suke raya ƙasa, kuma dukkansu sai an yi noma ɗin, noma kuma sai an haɗa da kiwo. Saboda haka aka kawo harsa wa nasla a nan, lalle a kula da noma, a kula da kiwo. In ba a yi su ba an yi ɓanna a bayan ƙasa. Kuma idan an yi su waɗansu zo sun ɓata, su ma sun yi ɓanna a bayan ƙasa. Wanda zai je ƙona kayan amfanin gonan mutane ko gonakinsu ko rumbunansu ko sito-sito ɗinsu ko wurin ajiyarsu, kowane kaya dai, duk wanda yake ƙona kayan jama'a, to Allah baya son sa, domin ya yi ɓanna bayan ƙasa. Haka kuma mai kashe dabbobin mutane, Allah baya son sa, domin ya yi ɓanna a bayan ƙasa. Yufsida wa yulikal harsa wan nasla, mai yin wannan wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son ai haka.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
إذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. وإذا تولي din in ya samu mulki yake yin wannan ɓanna a bayan ƙasa, ko kuma in ya juya ya ga inda ba a ganin sa yake wannan ɓanna a bayan ƙasa, duk dai tawalla ya ɗauke su. To, wa za qila lahu taqillaha, idan basarake yana zalunci yana ɓanna, ko kuma ana zalunci ana ɓanna yana kallo, domin shi kaɗai ne mai iko, shi basarake mai iko ne, domin in babu ikon to ba sarautar kenan, sai dai suna. To in yana yin ɓanna ko ana ɓanna yana kallo bai ce komai ba, to lalle ne a yi masa wa'azi, in ji wannan aya kenan. Wa za ƙila huttaqillaha, in aka ce ranka ya daɗe ka ji tsoron Allah, Allah fa zai tambaye ka wannan abubuwa da suke faruwa fa a lahira, Allah zai tambaye ka. In aka gaya masa haka, akhadhatul izzat, sai girman kai ya kama shi. Wa ya ce kai mini wa'azi? Na kira ka ne ka zo ka min wa'azi? Wai na kira ka ne ka zo min ka min wa'azi? Me za ka gaya min? Ka fi ni sani ne? Akhadhatul izzatu, sai girman kai ya kama shi. Girman kai din ko ba irin wanda ake so din ba, domin akwai girman kai wanda ake so, domin ainihin ana son basarake mai girman kai ɗin nan don saboda a ji tsoronsa, ba don ya yi ɓanna ba. Domin da Allah ya saukar da aya cikin suratul qasasi, tilka daru lakhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce ita lahira mun shirya ta ne lillazina la yuriduna uluwan, wanda ba ruwansu da ɗaukaka, wala fasadan, ba ruwansu da ɓanna, to saboda su muka shirya lahira. Wal aqibatu lil muttaqin. Sai na abu ce to jin ɗaukaka a zuciya kam akwai wani abu irin wannan a zuciyata, amma ɓanna kan babu. To musulmi tun da aka ce daga girman Allah sai girmansa, a sai girman annabi sai girmansa, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina. To ashe kamar yadda hadisi ya ce al-mu'minu la yuzillu nafsahu, mu'mini ba zai wulakantar da kansa ba. To amma wannan izzatu bil ismi ne, wato girman kai na sabo ne. Don annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yana cewa takabbar ma'al mutakabbirina fa inna takabbura ma'al mutakabbirina sadaqa. Idan ka ga masu girman kai, kai ma kai musu girman kai, domin yi wa mai girman kai girman kai sadaka ne, kai masa sadaka kenan. To a wannan girman kai din ba girman girmama addini ba ne, a girman kai ne na saɓo. Akhadhatul izzatu bil ismi, tun da yake yaƙi nasiha. Wannan mutum har girmansa fa hasbuhu jahannam, jahannama ta ishe shi, wala bisal mihad. Amma ko duk mutumin da aka ce mako masa lahira jahannama zai koma a yi masa shimfiɗa, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash, ita za a yi musu shimfiɗa da ita za a rufe su a lahira su kafirai. To lalle shimfiɗa ta yi muni duk wanda aka shirya masa shimfiɗa ta jahannama. Wala bisal mihad, a'udhu billah.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. ومن الناس a cikin su ɗan adam ɗin da mutane, kamar yadda muke baka labari akwai na kirki a cikin su, akwai na banza. To ga na kirkin, irin na kirkin ne waɗannan. Wa minan nasi, a cikin mutane akwai man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. A cikin mutane akwai wanda saboda neman yardan Allah yakan sai da kansa ma don ya samu yardan Allah. Ibtigha'a don neman mardatillah, yardan Allah, wallahu Allah ra'uhu mai tausayi ne bil ibadi da bayinsa irin waɗannan. To shine wanda muka faɗi jiya, waɗanda suke cewa duniya kaɗai suke so, iyakarsu duniya. Wasu suke so duniya da lahira, to iyakarsu duniya da lahira.
Masu neman yardan Allah iyakarsu yardan Allah, to sun wuce maganan duniya, sun wuce maganan aljanna kenan, tunda aljanna yardan Allah ta fita, wa ridwanu min Allah akbar. A wannan nasi, a wannan aya ta sauka ne akan su Suhaibu. Suhaibun Rumi lokacin da za a yi ƙaura ya tashi da dukiyarsa, ya ɓuya da dukiyarsa zai tafi Madina. A lokacin duk mutumin da zai tafi Madina to sai dai in tsawon kwana ya taimake shi, inda an gan shi za a kashe shi. Sai na Umaru ne kawai ya fita ba a ɓoye ba, amma sauran duk masu fita a ɓoye ne. To da ya fita a ɓoye sai suka je ko sai suka riske shi, ga shi da dukiyarsa, ina za ka tafi? Zai tafi wajen Muhammadu. Sai suka ce shi kenan ka zama na hannunmu. Sai ce zan ba ku shawara, ni ɗin nan tsoho ne, don kun ɗauke ni na koma da kuma ba wani amfanin da zan muku, in kun bar ni ba wani amfanin da zan amfane ku da shi, kuma in kun bar ni na tafi wurin wancan mutumin ma ni tsoho ne, ba wani abin da zan iya cutar ku da shi. To don Allah ku kama duk abin da kuka sani na dukiyata ku tafi da shi, ni ku bar ni in tafi inda zani. Shikenan sai ya tafi Madina, suka ƙwace dukiyarsa ya tafi Madina. Da ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka saukar da wannan aya. Sai Annabi ya ce masa, rabihal bai'u ya aba Yahaya, cinikinka yayi riba baban Yahaya, cinikinka yayi riba baban Yahaya, ka sai da ranka gaba ɗaya da kai da dukiyarka duk ka sayar don ka samu yardan Allah, cinikinka yayi riba baban Yahaya. Man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu Allah ra'uhum bil ibadi, wato mun jin tausayin bayinsa ne.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Nan kuma ya dawo kamar ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, bayan gama wancan lissafi na kafirai, na musulmi da kafirai da munafukai. To yanzu kuma an ambaci na kirkin da na banzan, kuma an ƙarasa da mafi kirki ma wanda ma zai sai da kansa don ya samu yardan Allah. Maganarsa ta wuce maganar aljanna. To sai Allah zai kira mu gabaki ɗaya, ko da yake ayar ta sauka ne akan su Abdullahi ibn Salamin, amma ta gama kowa da kowa. Wato Abdullahi ibn Salamin da sauran Yahudawa sun musulunta, su musulmi ne, amma kullum suna ganin girman Asabar da yin wani abu ranar Asabar. Suna jin nauyin cin kifi ranar Asabar, wata ranar Asabar, kuma suna kyamar cin naman raƙumi da nono da shan nono raƙumi. To, a saboda sun ce wai addinin Yahudu haka yake, ko da yake Allah ya ƙaryata ya ce a'a, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi min qabli an tunzala at-tawrat qul fatu bit-tawrat fatluha in kuntum sadiqin. To da suna kyamar wannan abu na nama raƙumi da nono raƙumi da girma Asabar, sai Ubangiji ya ce kai, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'mine masu imani, udkhulu fi salmi kaffa, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, kar ku bar wani gefe a wani gefe, ku shiga gaba ɗaya cikin musulunci. Ko wannan ayar tana daidai da ayar da muka karanto can baya, wadda take cewa afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ai bai yaya mutum zai imani da wani abu na littafin Allah ya ki imani da wani? Kar ku yi haka. To shi ne aka ce udkhulu fi salmi kaffa, ya ku muminai ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, wato kar ku shiga musulunci da waɗansu halaye na wani addini daban wanda ba na musulunci ba, kar ku bar wasu halaye na musulunci kuma Wanda ba kwa yin su, shine udkhulu fi salmi kaffa. Wannan aya tana kiran dukkan duniya a yanzu, gwamnatoci waɗanda suke su shugabannin gwamnatocin musulmi ne, ‘yan ƙasar musulmi ne, amma ba sa shari'a da shari'a Allah, da doka suke shari'a. To wannan ayar tana ba su tsoro, udkhulu fi salmi kaffa, tana kiransu su shiga cikin musulunci gabaki ɗaya, kar a bar wani abu. Wato shi musuluncin gaba ɗayansa abubuwa ne guda biyar waɗanda za su kasu kashi biyar biyar su koma su zama 25. Wato in sun haɗu gaba ɗaya a wurin daula ko a wurin ƙasa ko a wurin jama'a ko a wurin mutane, to su ne ake kiransu shiga musulunci kafatan gaba ɗaya. Na farko dai aƙidodi. Aƙidodi su ne bayan ka ce na yi imani da Allah, sai ka ce na yi imani da Allah da manzannin Allah da littattafan Allah da mala'ikun Allah da ranar lahira. Wato cewa ka yi imani da annabawan Allah da littattafan Allah ya shigar da imani da ƙaddara kenan, sai su zama su biyar. An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Shigar da littattafa ya shigar da wal qadri khairihi wa sharrihi wa huluhi wa murrihi, biyar kenan. Saura huɗu wanda su ma za su kasu kashi biyar biyar din. Saura ibadu su ma guda huɗu, su ma guda biyar ne. Wato mutaqadat guda biyar, ibadat guda biyar. Su kuma ibadat din su ne sallah biyar da zakka da azumi da haji da jihadi. Wannan jihadi da fiskokinsa, ka fara yin jihadin kanka, jihadul akbar kenan, wato ka yaƙi kanka, ka yaƙi son zuciyarka, ka bi Allah, ka nisanci abubuwan da Allah ya hana. Sannan kuma ka yaƙo wani ko da baki ko da kuɗi in kana da shi, ko da hali ko da karantarwa ko da wa'azi ko ta kowace hanya. In ko ya nemi a yi ta a jinance, in ya kama a yi shi a jinance. Wato shine na ƙarshe kenan, jihadi biyar kenan. Ga aqaid guda biyar, ga ibadat guda biyar, sauran mu'amaloli guda biyar. Su kuma mu'amaloli guda biyar ɗin nan su ne amanat da munakahat da mufawadat, ko kace mu'awadat, da khusumat da muhakamat, kuma su biyar ne. Wato amanat, dukkan amanoni, wato kowane abu a mai da shi inda yake. In za a naɗa soja, a naɗa jarumi. In za a naɗa likita, a naɗa wanda ya san ciwo da magani. In za a naɗa alƙali, a naɗa mai shari'a, a naɗa masanin shari'a, a naɗa masanin shari'a. In za a naɗa mai aikin banki, a naɗa masanin lissafi. Kowanne dai a kai shi wurin amanarsa. Inna Allah ya murkum an tu'addul amanati ila ahliha. Kar a naɗa mutum akan ilimin da bai sani ba, amanat kenan. Sannan daga amanat a cikin mu'amalat ɗin sai munakahat, aure da abin da aure zai jawo na saki da hukunce-hukuncensa da idda da zama da shayarwa har zuwa gado, munakahat kenan a cikin mu'amalat. Sannan daga nan sai kusumat, mufawadat ko mu'awadat, wato ya shigar da saye da sayarwa da jingina da bashi da ƙodago da dukkan aikace-aikacen da ke shiga tsakanin ɗan adam da ɗan adam, shi ma mu'amalat ne. Daga shi sai mukhasamat, wato husuma, jayayya, haka ne a ba haka ba ne. To nan sai a je wajen manya wajen sulhu, in sulhu ya gagara sai a je muhakamat, shari'a.
To an gama da wannan kenan uku, uku wanda suka kasu kashi biyar. Daga nan sai biyu su ne kafarat. Kafara laifi kai, amma ba alƙali ne zai maka shari'a ba, ba sarki ne zai maka shari'a ba, shari'an tana rubuce, kai ne za ka yi da kanka in ba wurin hajji ba ne. Wato in kafarar rantsuwa ne ka san yadda za ka yi, in kafarar shan azumi ne kai ka san yadda za ka yi, ba sai an je majalisa ba. Sai dai in na wajen hajji da aka ce ya kun bihi zawa adlin minkum hadiyan baligal ka'abati, to su ma guda biyar ne. Sannan daga nan sai a je wajen uqubat, wato abin da za a taba jini ya fito na kisasi, ko yankan hannu, ko yankan kafa, ko yankan su duka biyu, har zuwa bulala 80, bulala 100, ɗauri shekara guda, ko kuma ɗauri na har abada, ko kuma kisa. Kisa ɗin ma ko da sarewa ko ta wata hanya, uqubat kenan. To duk waɗannan abubuwa guda 25, wato guda biyar da suka kasu kashi biyar biyar, su ne shiga cikin musulunci kafatan gaba ɗaya. A dakata? To shine udkhulu fi salmi kaffa, ya ku jama'an musulmi ku shiga cikin musulunci ga baki ɗaya. Ma'anansa aƙidar da Jibrilu ya kawo duk musulmi ya karanta, al-imanu an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi, da Islam duk ya tabbata a same su duk gabaki ɗaya. Wato jihad shine ya tsaya matsayin tauhidin nan wanda imani ya ɗauke. Idan an samu wannan, kaga an samu guda 10 kenan. Sannan wajen mu'amaloli kuma a yi su yadda Allah ya ce a cikin alƙur'aninsa da sunnan manzonsa sallallahu alaihi wasallam, in ba gano ba a koma yadda malamai suka hukunta. Adihullah wa adiur rasul ulul minkum. In an koma wajen auren kuma shi ma a bi yadda yake rubuce a cikin alƙur'ani da hadisi da maganganun malamai, haka shayarwa, haka idda, haka gado, kamar yadda zai zo duk gaba dai. Haka kuma in aka koma wajen cinikin shi ma a yi shi wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, kada a yi zamba, kada a ci riba. Haka kuma kafarar ita ma in ta kama a yi ta kamar yadda take rubuce, wanda aka ba da au au to abi au au din. Haka kuma in an komo wajen haddodi din, uquba din, a yi su kamar yadda Allah ya ce. Su sukan kasu ne kashi biyu. Akwai wani haddi haƙƙin Allah ne, ba hannun wani ciki. Akwai wani haddi kuma haƙƙin mutane ne. Amma akwai hannun Allah ciki, amma na mutane ya fi yawa, Allah ya bar musu falala. Misali, an wa mutum kisan kai, Allah ya kiyaye, ko ɗansa ko ƙaninsa ko ƴarsa shine mai waliyin jini. To a nan ga haƙƙin Allah, ga haƙƙin hukuma, ga haƙƙin shi wanda aka masa kisan kai. To in babu wanda ya gani, balle hukuma ta gani ta yi magana. To shi kenan in mai jini ya yafe, hukuma ba ta gani ba balle ta yi magana. Allah kuma ya yafe tunda mai jini ya ce ya yafe. To a nan kaga haƙƙin Allah da haƙƙin mutum ya haɗu da haƙƙin hukuma. Hukuma shine ma'anansa kiyaye lafiyan ƙasa. Akwai kuma haƙƙin Allah shi kaɗai. Misali, idan mutum ya yi zina, an ce hukuncinsa a jefe shi har ya mutu. To kaga kisansa ta wancan hanya da kisansa ta wannan hanya duk ɗaya ne, amma akwai bambanci. Idan wanda ya kisan kai ya gudu, ya je ya ɓuya ko shekara nawa ya dawo sai an rama. Amma mazinaci wanda hukuncin kisa ya kama shi, in ya gudu ya ɓuya shekaru ya dawo ba za a sake kama shi ba, saboda haƙƙin Allah ne ya faɗi, an daɗe. Sai a ce a to ai shaidun da suka shaida mutum hudun ma yanzu ina suke, ina za a samu su? Ɗaya ya tsufa, ɗaya ya mutu, ɗaya kuma baya nan. To shikenan, kaga shikenan dama ko sai sun tabbatar. To irin wannan haka suke tafe, suna nan a cikin littattafai. Wajibinmu ne mu musulmi mu rungumi musuluncin gaba ɗaya, in ji Allah. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar mu bi hanyoyin shaitan. Ya jama'an musulmi, duk a cikin Alqur'ani inda aka ce khutuwati shaitan wuri biyar ɗin nan, to duk inda aka faɗe shi Idan mutum ya ce maka ɗariƙun waliyai huɗuwatu shaiɗani ne wanda Allah ya hana kada a bi su, sai ka tambaye shin ka san ɗariƙun waliyai? In ka sani kai mana bayani. Idan ya sani ya ce na sani, to yi bayani. Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, da karanta Fatiha da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, da kuma ka je wurin wani malami ya koya maka, kuma sai ya baka izini, ya gaya maka adadin da za ka yi, ya gaya maka lokacin da za ka yi. Allah ya kiyaye mana da haramaini ba sa hannunsu, amma su ma abin da yasa ba sa hannunsu, masu haramainin ne sun haɗa kai da su don kar irin wannan ɗin ta faru. Yanzu sai abin da suka ce, saboda irin wannan ɗin kar ta faru su rufe haramaini kamar yadda suka rufe Kudus. To duk wannan makiya ne suke sa mana wannan, suke cewa kar ka yadda da wani kafiri ne, kar ka bi shi sallah. To don Allah don annabi lokaci ya mu jefar da irin waɗannan abubuwa, mu haɗa kai don Allah don annabi a fahimta da kyau. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kada ku bi hanyar shaytan. Innahu lakum, shi shaytan fa aduwwun, abokin gaba ne, lakum gare ku, mubinun mai bayyanannen gaba wanda ba ɓoye gabansa tsakanin ku da shi. Mai karɓar wazifa, bismillah, zo karɓi wazifa. Ɗariƙar Tijjaniya an shiga ba a fita, ba haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa. Duk ɗariƙun waliyai gaskiya na mutum ya karɓi Tijjaniya ba zai haɗa ta da wata ba. Sannan ba a zuwa ziyaran waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, ma'anar ziyara bara, wanda ba da madafa shi yake yin bara. Sannan kuma kulawa da sallah ita cikin lokaci sai da larura. Sannan kuma girmama iyaye in sun rasu kuma ai musu addu'a. Jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, zaka iya. Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, sai alhamdulillah, ka je koya maka lazimi da safe, lazimi da yamma, wazkuri rabbika bukratan wa asila. Wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Shaytan fa makiyi ne gare ku mai bayyanannen kiyayya.
فإن ضللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum albayyinatu fa'lamu anna Allah azizun Hakim. Ya ku jama'an duniya gabaki ɗaya, kun ji dai yadda na yi da Yahudu, ba irin ni'imar da ban musu wasu da Nasara, kun ji dai yadda suka butulce mini, kuma kun ji yadda muka ɓata, nace na la'ance su, na yi fushi da su, na nesantar da su, su ne almaghdubu alaihim, su ne abdalluna yanzu. To ku kuma ya mutanen Alqur'ani, ku riƙe Alƙur'anin nan gaba ɗaya da hadisinsa da fassarar malamai arrasikuna fil ilmi. Fa in zalaltum, in kuka kuskura, fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun Hakim. In fa kuka kuskura kuma kuka bari kuka zame, kuka bar hanya yadda Yahudu suka zame suka bar hukuncin Attaura, yadda Nasara suka zame suka bar hukuncin Injila, kuma mutanen Alƙur'ani in kuka zame kuka ibin hanya daidai siratal mustaqima ɗin nan, in kuka ibinta, fa'lamu ku sani fa annallaha, shi Allah azizun hakimun, Allah fa shi mabuwayi ne, ba wanda yake gagaransa, ba abin da yake gagaransa, kuma goni ne a cikin mulkinsa. In ka ga yaron mai gida yana saba masa bai iya yin komai ba, to mai gidan ne yake so a yi haka, ko ku abin ya gagare shi ne. Haka in ka ga hukuma ana yi mata wani abu ta yi shiru, ko tana so dai ko kuma abin ya gagare ta ne, to duk babu wannan cikin wajen Allah. Allah baya so a saba masa, kuma in an saba masa ba a tuba ba, a sani fa mai iko ne zai kama kowa. Azizun mai iko ne, hakimun guni ne cikin shari'arsa.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. Me ake sauraro ne?
Bayani dai ba irin wanda ba a yi ba. So ake ne Allah da kansa ya ɗauko jama'an mala'iku a zo a cikin wani inuwa, kamar yadda ake sa buɗewa sarki babban laima a bi shi da runduna. Hal yanzu abinda suke jira kenan, Allah tukun ya zo da kansa da mala'ikunsa cikin wata babban laima, babban girgije, a rako shi ya zo ya ce shi ne ya aiko Muhammadu. Abinda ake jira kenan. In dai ba shi ake jira ba, in dai bayani ne kan mun riga mun yi bayani, in ji Allah. Mun gaya muku filla filla, mun yi bayanin ayoyi, mun yi bayanin mu'jizozi, mun yi bayanin karamomi, duk mun yi su. Hal yanzuruna, me suke jira ne? Suna jiran illa an yati mullahu, sai Allah ya zo musu fi zulalin, a cikin waɗansu inuwoyi, min ghamami, na gizagizai, wal mala'ika, ko mala'iku su rako shi, ya zo ya ce Qur'anin nan gaskiya ne, Muhammadu gaskiya ne. Abin da ake jira kenan. Wa qudiya al-amr, ku sani fa ranan ganin mala'ika, kowa ya ga mala'ika faran nan magana ta ƙare, in dai ba mutumin kirki ba ne. Kowa sai ya ga mala'ika. Mutumin kirki ba zai mutu ba sai ya ga mala'ika. Mutumin banza ba zai mutu ba sai ya ga mala'ika. To ganin mala'ika fa a wurin mutumin banza ba abu mai kyau ba. Ganin mala'ika wurin mutumin kirki shine abu mai kyau. Domin mutumin kirki ran da zai mutu zai ga mala'iku za su zo ne. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Za su zo ne cikin sifofin ɗan adam kyawawa, ce mu mala'iku ne, za ka mutu, ka yi haƙuri, kar ka ji tsoron mutuwa, ba wani abin da zai same ka, ba baƙin ciki, ba tsoro, za ka ji daɗi, kaza kaza, Allah ya shirya maka masauki, nuzulan min ghafurir rahim. Sai ta bashi albishir. Shi da kansa in ya dawo sai ce hankalinsa in ya dawo ce jama'a kira suwa ne, kira suwa ne, ciwon nan na ba mai tashi muta, mai gida kar ka ba mu tsoro, ma ɗazun nan ka samu bacci ka huta, hankalinmu ya kwanta, a ku zo dai ku ji. To nan mala'iku sun zo sun masa albishir kin ya gansu da ido. To ran da ka kafiri ko azzalimi ko fajiri zai mutu ba kyau, kuma zai ga mala'iku. Amma fa ka san sakatarorin gwamnati in sun ciwo ado, sojojin gwamnati kowansu in ya ciwo ado duk 'yan Najeriya ne ko? To amma fa in sojoji suka ciwo ado suka yi wajen mutum, ko sakatarorin gwamnati suka ciwo ado da CBU wannan ko da Black Maria, ko sojoji ko 'yan sanda, duk 'yan Najeriya ne ko? To wannan yau mai raunar mala'ikata la bushri yau mai lil mujrimin. Ai ganin mala'ika a wurin miyagu ba abin kirki ba ne, subhanallahi. Wa yaquluna hijran mahjura, sai su Allah kiyaye, Allah kiyaye za su ce. Ubangiji na ba da labari yadda abu zai faru musu in sun zo mutuwa, ba kaman wannan ba ne. Walau tara iz zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Mala'iku ne za su zabaniyawa za su ciwo damara da abun duka da abun ban tsoro, yau ka kaɗe za ka mutu, yau ka kaɗe, duk abin da kace ƙarya ne yau sai ka gan shi da idonka, yau ka kaɗe, yau mulkinka yana ina, kuɗinka suna ina, jama'an naka suna ina, masu gadin naka suna ina, almajiran naka suna ina, barorin naka suna ko laqad taqatta bainakum, na yanke igiyar ka tsakaninka da kowa yau. To ai ganin mala'iku a wurin mutumin kirki yake abin kirki, amma a wurin mutumin banza ai ba abin jin daɗi ba ne. Hal yanzuruna illa an yatihum la fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika. In mala'iku sun zo kam ai wa qudiya al-amr, an riga an gama kenan, an gama, kowa ya ga mala'ika an gama da shi. Wa ila Allah turja'ul umur, kun sani dukkan al'amura da ƙarshe wurin Allah suke komawa, komai ya zama na Allah. Ilayhi yurja'ul amru kulluhu.
سل بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. يا رسول الله, na kissanta maka duk abin da ya faru na bani Isra'ila tun daga tasowan dalilin zuwansu aka kira su bani Isra'ila ɗin ma, sai da Annabi Yusuf da aka yi Ya zo Misra ya zauna, na faɗa maka yadda ƴan uwansa suka yi masa, suka tafi da shi daji, aka jefa shi a rijiya, aka sai da shi, shine dalilin zuwansu har ya samu mulki, har ya ce danginsa duk su dawo, duk na gaya maka. Kuma har lokacin Musa, yadda aka haifi Musa na gaya maka, yadda Fir'auna duk na gaya maka, yadda aka halakar da Fir'auna na gaya maka, yadda abin ya faru bayan halakar Fir'auna duk na gaya maka. Tambayi bani Isra'ila duk waɗannan labarai da na gaya maka, in dai malamai ne za su ce maka haka aka yi. Kam atainahum min ayatin bayyina, da yawa ayoyi bayyanannu ƙuru ƙuru muka kawo musu, muka nuna musu a fili. Amma in Allah ya tashi lissafi tara yake kirgawa. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا فرعون يا موسى إني لأظنك يا موسى مسحورا. To amma baya ƙirga sauran waɗanda Fir'auna ya halarta kaɗai su ne yake kirgawa. Amma su Annabi Musa ya bugi dutse, ruwa ya fito ya shayar da mutane dubbai, duk ba a lissafin cikin waɗannan taran, ba sa cikin lissafin. Kuma an feɗe saniya, an ɗauki namanta, an bugi gawa, gawa ya rayu ya tashi ya motsa, duk ba a lissafa cikin waɗannan. Da ruwan zuma da naman da ake kawo musu, da zaman su shekara 40, rigunansu ko dauɗa ba sa yi ko kwarkwata ba sa yi, balle su tsufa, duk ba a sa waɗannan ciki. Guda taran nan na Fir'auna shi kaɗai ake lissafawa. To duk dai kai mun lissafa maka waɗannan, sal tambaye su. Kam da yawa atena muka ba su min ayatin ayoyi bayyinatin bayyananu a fili. Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu, to duk mutumin da muka bashi ni'ima, ba wai bani Isra'ila kaɗai ba, muka ba su ni'ima, kaji muna yi musu kirari an amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamina. Daga baya muna ce musu kunu qiradatan khasi'ina, muna ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab duribat alaihim zillatu wal maskana. To kuma musulmi duk wanda yayi haka aka ba shi ni'iman alqur'ani da shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jefar ya ɗauki hanyar mutanen Yahudu ko mutanen Nasara, ya ce shi yafi dacewa da zamani. To ya canja ni'imar Allah da butulcewa Allah kenan min ba'di ma ja'atu. Wa yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allah, duk wanda yayi haka ya san inna Allah, shi Allah fa shadidul iqabi, mai tsananin uquba ne. Kada ku bar hanyar alqur'ani da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi hanyoyin banza, ku duwati shaytani, hanyoyin shaytan. Duk wanda yayi haka, to nimar da na bayar, na girmama ku, na ba ku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na girmama ku, ina kiran ku a fada na yanda ban taɓa wata al'umma haka ba. Na girmama ku, na ce ku roƙe ni daga ni sai ku, ba sai kun haɗa da kowa ba. Za ku yi tawassuli da annabawa domin khairu rasulin ila Allah rasulullahi su. Amma duk wannan girma da na baku, in kuka jefar da wannan darajar kuka ɗauki hanyoyin mutanen banza, to ku san fa ni mai tsananin uquba ne, ni mai gafara ne haka ne, ni mai tausayi ne haka ne, amma kuma zai kore ni mai tsananin uquba ba. Ku ji tsoron uquba ta, in ji Allah. Wa yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allah shadidul iqab. Sani Allah shadidul iqabi, mai tsananin uquba ne.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Wannan ayar ta sauka ne akan sha'anin su Khabbab ibn al-Arat da Asim ibn Wa'il da sauran irinsu, amma kuma ta gama ne ita ayar ta sauka gamawa take yi. Asim ibn Wa'il, a Khabbab ibn al-Arat yana bin Asim ibn Wa'il bashi, ya je neman bashi a wajensa, ka biya ni kuɗi na. Yace ana fasa, na yi ma shawara ba zan biya ka ba, sai dai ka kafirce Muhammadu ka fita addininsa. Yace da dukiyar tawa ba za ka biya ni ba sai na kafirce Muhammadu. Har ka mutu har a tashe ka ba za ka ga wannan ba. Kafirin Makka ko lokacin abin da ya ce masa in an mutu za a tashi, wato kai babban ƙarya kenan, a mutu a tashi, ai zamin na kunna turaban zamin na lan usul, ce har ka mutu har a tashe ka ba za ka ga wannan ba.
Ba zan rabu da Muhammadu ba. Yace oho, na ce har yanzu kuna kan magana za a tashi, eh to dakata, in an tashi mun je lahira na biya. أرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا ولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. Yace wai shikenan tun lokaci za a tashi, ai za a tashi, ana dabbobi a lahira, ina da ƴaƴa, ina da dukiya, sai an tashin ka zo ka tambaye zan biya ka. Allah ya ce ai in ya zo tashi irin sa tashin sa ai ba irin tashi mai kyau din zai yi ba. Yawma nahshul muttaqina ila rahmani wafdan wa nasuqul mujrimina ila jahannam wirdan. Tashin sa kora shi da fiska zai riƙa taka har cikin wuta. To wannan ayoyi in sun sauka sukan gama kowa da ko. Wa zuyinal ladina kafaru hayatud dunya wa yaskharuna min allazina amanu. An qawatawa kafirai jin daɗin duniya, saboda haka suke izgili wa musulmi, suna yi wa musulmi izgili, suna rena su. Saboda haka cikin hadisi aka ce, ko ku sai na Umar ne ya ce, ya ishi mutum muni ya rena mutum don ba shi da kuɗi, ya ishi mutum muni ya wulakantar da musulmi mumini don dai kurun ba shi da kuɗi. To zuyina lillazina kafaru hayatud dunya wa yaskharuna min allazina amanu, suna izgili wa muminai, sun mai da su abin izgili, abin wasa. Dama a can baya wajen wala tattabi khutuwati shaytan wancan, na buga mana misali irin wanda malamai suka ce, an ce Iblis da aka tsine masa sai ya ɗauko duniya ya ƙawata ta, ya zama shine jagora, kamar yadda annabawa da annabi su ne jagorori na shiga aljanna, shaidan kuma da shaidanunsa su ne jagorori na shiga wuta. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawmal qiyamati la yunsarun. Waɗannan kuma waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. To ko waɗanne shugabanni ne da jagorori. To shi dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ƴan uwansa annabawa mun karanto tarihinsu, mun ji yadda suke jan mutane, hanyar da suke jan mutane zuwa ga aljanna. Shedan shi kuma kafirai zai kira ya ƙawata musu duniya, ya ƙawata musu duniya, ce kayan sayarwa ne nasa ne. Sai ce nawa za mu saya? Ce ku bani addinin ku na sayar muku duka. To shi kenan sai kafirai su ba da addini duk gabaki ɗaya, sai ce ya ba su duk gabaki ɗaya. In ya ce ya ba su duk gabaki ɗaya, Allah ce duniya ba taka bace, ni dai zan ba su gurgurdun yadda na ga dama, ba gurgurdun yadda suke so ba. To shi kenan ya dai sayar musu da duniya, ya ƙwace duk addinin su gaba ɗaya. Sai ya je tallan duniyar kuma wajen musulmi, ga duniya, ga duniya, ya ƙawata ta, ya ƙawata ta, ya ƙawata ta. Su ce to mu dai sai mun taɓa mu ji yaya take in za a yi cinikin ma, sai mun ji, ba mu taɓa mu ji yaya take in za a yi cinikin ma. To shikenan sai ya kawo ya nuna musu زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده المآب. To sai ya ƙawata musu duniya ce in kuna so in ba ku ta zama tana hannunku, to sai kun bani jingina. Sai su ce to jinginan me kake so a baka? Ce da ido da kunne nake so a bani. To sai musulmi su ba ta ido, su ba ta kunne, sai su ba shi ido, su ba shi kunne shi shedan. To shi ko sai miƙa musu duniya a hannunsu, amma ba ciniki aka yi ba. Sai su ce wa zai sai duniya sai da lahirarsa banda kafiri? A ina. Wa zai sai da duniya sai da addininsa sai duniya banda kafiri? Ina. To shikenan, amma fa ido da kunne suna wajen shedan. In ya ga gaskiyar da ba su dace da duniyarsa ba, bai yarda da ita ba. In ya ji gaskiyar da ba ta dace da duniyarsa ba, bai yarda da ita ba, don idon da kunnen suna wajen shedan. Wani lokaci yakan biya karɓo abinsa, wani lokaci ko shedan ya ce a'a, ba haka muka yi da kai ba. To saboda haka a mai da hankali kada mutane su sai duniyar gabaki da abin ya zama ciniki har abada, ya zama jingina din dai. Wani sa'i ido da kunne suna can, wani sa'i su dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zuyyina lil ladina kafaru hayatud dunya wa yaskharuna min allazina amanu. To su sani fa Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, wanda Qur'ani ya shiryar da su suka zama muttaquna hudan lil muttaqina da ulaika hum muttaquna ulul birri ɗin nan, to waɗanda suka ji tsoron Allah nan fawqahum yawmal qiyama sun fi su daraja a lahira, domin waɗancan suna ƙasa ne can ƙasa ƙasa can cikin wuta, musulmi kuma suna sama sama can cikin aljanna. Allah ya kai mu da falalarsa. To saboda haka ɗan zaman duniyan ɗan lokaci kaɗan za a yi, za a koma lahira. Kafirai da azzalumai da mujrimai za su koma wuta can ƙarƙashin ƙasa, asfala safilina. Musulmi fi darakil asfali minan nar in ma munafikai ne. Mu'minai kuma suna sama ara illiyina. Kalla inna kitabal abrar lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum yashhadu al muqarrabun. Kalla inna kitabal fujjar lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum. Can dai Allah kiyaye.
Allah kiyaye.
Wa in والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah mai bayarwa ne har ya bayar har ya fi lissafi, kamar yadda yake bayarwa a duniya ya ba mutum har ya wuce lissafi. Domin yanzu za ka samu wasu maloniyoyi su kansu ba san iyakan abin da suka mallaka ba, na tsakanin gidaje da kantuna da kuɗaɗe da waɗansu abubuwa, waɗansu sun ɓaci a wani wuri ba a tuna da su ba balle a je a gyara, ba san lissafin su ba dai yawan su. To a duniya kenan, to na lahira ya fi haka. Allah zai baka fiye da lissafi. Wa za ra'aita samma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. Tab, in ka ga lahira da ka ga ni'ima, da ka ga mulki mai girma, ka zaɓi wannan mulki mai girma akan wannan. Allah kiyaye mu.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب الحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. يا رسول الله, duk waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin ikon Allah, in ji Allah, haka suke. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Wato da mashi'a, alqur'ani yana magana da bisa'ul mashi'a, yakan yi magana da bisa'ul hikima. Ma'ana bisa'ul mashi'a, yadda Allah ya ga dama, to haka kowane abu yadda ka gaishe nan haka Allah ya ga dama, ba abun a dole ya same shi ba, haka ya ga dama, yadda ka ganin nan haka ya ga dama. Mashi'a kenan. Amma hikima, abin da ya ce yana da kyau shine mai kyau a shari'arsa, abin da ya ce ba shi da kyau shine ba shi da kyau a shari'arsa. Kuma in kai mai kyau ɗin nan zai baka aljanna, in kai mummunan nan in bai maka gafara, in baka tuba ya maka gafara ba, zai saka a wuta, ko baka da iko ka tambaye shi. La yusalu amma yafalu. Kace Allah, a'a, don menene Allah kai ne kake kaddara komai, amma in na yi kaza ayi kaza, in na yi kaza ayi kaza, baka isa ba. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Ya fa'al lima yuridu shi. To in yayi magana da mashi'a malamai sun sani, in yayi magana da hikima malamai sun sani, abun ba zai gaure musu ba. Mai ikon mutum ma ba a tuhumarsa a gabansa balle Allah. To Allah yana gaya wa annabi, ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Wato da can tun daga annabi Adam har zamanin Idrisu ko kuma har zamanin kafiran Nuhu, al'umma guda ɗaya tak ana musulunci. To sai da kafirci ya soma shigowa ne, farkon wani abin da ya fara faruwa shine Da Ƙabilu ya kashe Habilu, ‘'ya'yan annabi Adam. To daga nan aka soma samun rarraba. To da aka soma samun rarraba har aka soma yin tsafi. Farkon annabi dai, kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Sai Allah ya aiko annabawa masu yin albishir da shiga aljanna a wurin wanda ya karɓi maganarsu, masu ba da tsoro na shiga wuta da azaba a wurin wanda suka ƙi maganarsu. Farkon annabawan nan da mursalan nan shine annabi Adam alaihi salam. Inna Allah hastafi Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Shine annabi Adam. Allah ya aike shi wajen ƴaƴansa cewa annabi Adam ba annabi ba ne, wato babban kaba'ira ne in bai kai ga ridda ba, domin tuhuman neman tube annabin Allah to mummunan abu ne. Shi khalifa in an ce wani khalifan Allah ne mai shiryar da bayin Allah, to kuma magajin wani annabi ne mursali da shari'ar wancan annabi yake aiki, don malami bai da iko ya karɓo wani abu wajen Allah. A'a, in ya karɓo abin ma sunansa ilhama, daga gare shi kawai abin sai tsaya, sai da an haɗa da annabi ne yake zama wa aiki. Malami bai isa ya karɓo wani abu wajen Allah ya zama aiki ba, sai dai ya zama waridi a cikin zuciyarsa ilhama. Saboda haka annabi Adam annabi ne mursali ne. Sannan aka koro har zuwa annabi Shisu ɗansa, annabi Idrisu, har aka iso annabi Nuhu. To daga nan a wannan zamanin kusan aihuwan annabi Nuhu nan ne aka so matsafi. To daga nan kuma aka ci gaba da aiko annabawa mubashirin wa munzirin. Da aka kawo tufana, wato tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu dai a shekara, shi annabi Adam an ce ya shekara ne rayuwarsa duka a nan duniya shekararsa 960 abin da ya rayu kenan. To har aka zo wajen annabi Nuhun da Qur'ani ya gaya mana wa'azinsa ma, fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun. Kamun a aike shi ya shekara 40 in ji waɗansu, waɗansu ce ya fi haka. Amma lokacin da ya wa'azi ma shekara 1000 ne ba shekara 50, sannan aka halakar da kafiransa da tufana, bayan nan ma kuma ya rayu. To aka yi ta aiko annabawa suna yin wa'azi suna nuna mutane hanyar Allah, in ji Allah ɗin mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum kitaba, kuma Allah ya aiko su tare da littafi wanda zai yi direction mai nuna hanyar komawa inda aka fito. Domin dama Allah ya ce ya bani Adama imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqi wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ya ɗan adam, na tura ku duniya ku tafi, amma kar ku yi bakin ciki in zan aiko manzanni da littattafai, duk wanda ya bi manzanni nan da littattafai nan to zai dawo aljannan nan da ubansa ya zauna da uwarsa, ba tsoro ba bakin ciki za ku dawo. In kaga mutum bai dawo ba to ya bi hanyar shedan ne, amma duk wanda ya bi hanyar manzanni na da littattafai to ba tsoro ba bakin ciki zai dawo wannan wurin. Ba sallahu nabiyina mubashirin munzirin. To abun ya shafi tarihi, in ka riƙe shi ka riƙe wani abu, in ka bar shi ka saki gaskiya. To daga dai saukan annabi Adam zuwa aihuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a wasu tarihi suna cewa shekara 5,000 ne, shekara 6,800. Waɗansu tarihin kuma suna ce 6,063. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sha'anin tarihi in an yi magana, an yi magana ce kazaban nasabuna wa qurunan baina zalika kasira. Masu binciken dangi da tarihi dole sai ƙarya ta shiga musu, don Allah ya ce wa qurunan baina zalika kasira. Akwai qurunu da yawa wanda Allah bai magana su ba. Wa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum kitaba. Allah ya saukar da littattafai tare da waɗannan manzanni, da littattafan sukan yi wa'azi. In sun mutu magadansu sai su ɗauki waɗannan littattafai su yi wa'azi da shi. Wa anzala ma'ahum kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi. Amfanin wannan littafi don shi littafi ya musu hukunci a cikin abubuwan da suke saɓani a ciki, ko kuma a'a annabin nan ya musu hukunci a cikin abin da suke saɓani a ciki.
Ko Allah nan da ya aiko annabawan nan da littafin nan ya musu hukunci da abin da suke saba ciki. Wannan mufradin zai ɗauki annabin, zai ɗauki littafin, zai kuma koma wajen Allah. Li ya kuma bainan nasi fi makhtalafu fihi, a cikin abin da suke jayayya ciki. Wa makhtalafu fi illa allazina utuhu. Allah ya ce abin mamaki kuma, wato jayayya a cikin addinin inda ake yawan samun sa wanda suka samu littafin sun fi kowa jayayya. Yahudu sun fi kowaɗanne ƙabila jayayya, su aka ba su Taura. Nasara sun fi kowa jayayya, su aka ba su Injila. Mu musulmi yanzu a juna mun fi kowa jayayya, mu aka ba mu Alqur'ani. Wai waɗanda aka ba su littafin sun fi kowa kuma jayayya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iftaraqat al-yahudu ila ida wa sab'ina firqa wa iftaraqat an-nasara ila 72 firqa wa
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.